Assalamu alaikum. Wannan karatun za mu fara shi ne da abin da ake kira tenses, saboda mahimmancin tenses a Turanci ga wanda yake ƙoƙarin koyar Turanci da gaggawa. To ya kamata ya mayar da hankali ya koyi tenses a matakin farko. To, abin da nake so ki gane a wannan tsarin karatu da muka ɗauko shi a daki-daki shine za mu fara sanin meye tenses, saboda da tenses za mu buɗe karatun domin ya zamanto ya taimaka an cimma nasarar abin da ake so a yi. Tenses, to meye tenses? Meye tenses a Turanci? A tense, shi abin da ake kira tense is the time in which an action took place. Shi tense a Turanci shine abin da ake nufi is the time, shine lokacin da in which an action took place, lokacin da a cikinsa wato aiki ya faru. Wato tense lokaci yake nunawa da aiki ya faru, is taking place, ko kuma lokacin da aiki yake faruwa, or will take place, ko kuma lokacin da aiki zai faru kenan. Ma'ana, in aka ce tense, menene tense a Turanci? Tense yana nufin me? A tense is the time in which an action took place. Tense shine lokacin da wato aiki ya faru, is taking place, ko aiki yake faruwa, or will take place, ko kuma aiki zai faru. A tense is divided into three. Shi tense a Turanci ya rabu ne zuwa gida uku, into three, zuwa gida uku tense ya rabu. Akwai abin da ake kira na ɗaya shine me? Past tense, past tense. Sai na biyu me? Present tense. Na uku shine, number three shine future tense. Tense ya rabu, a tense is divided into how many? Into three: present tense, past tense, present tense and the future tense. Yawwa. To, past tense, menene past tense? Past tense is equal to, ma'ana, an action is equal to the time in which an action happened before. Past tense yana nufin me? Shine lokacin da an action happened before, aiki ya faru kafin yanzu da nake magana. Misali, yanzu da nake miki magana, to wani aiki ya faru ɗazu, ko wani aiki ya faru jiya, ko wani aiki ya faru satin da ya gabata, ko wani aiki ya faru watan da ya gabata, ko wani aiki ya faru shekarar da ta gabata, ko wani aiki ya faru shekarun da suka gabata tun daga farkon duniya har zuwa yi banda dai yanzun nan da muke magana. To wannan sunansa past tense. Sai kuma abu na gaba shine, wato na biyun, present tense, wato tense ɗin da ake kira me? An action happens now. Tense ɗin da yake nuna aiki yana faruwa a yanzu, ko yana faruwa a yanzu da muke magana. An action happens now, aiki yana faruwa a yanzu, yana faruwa a yanzu, shine me? Present tense. Sai kuma future tense, wato future tense tana nufin me? Is equal to me? An action, yana nufin me? Yana nuna lokaci and time. Kar a manta, tense yana nufin time, time ɗin da me? An action will happen tomorrow, lokacin da aiki zai faru, wani aiki zai faru gobe, to infinity, har zuwa nan har abada. In aka ce infinity, ma'ana gobe ko sati mai zuwa, mako mai zuwa, ko wata mai zuwa, ko shekara mai zuwa, ko ranar alƙiyama. To dai in dai ya fice yanzu zuwa anjima, zuwa sati mai zuwa, zuwa gobe, zuwa jibi, zuwa wata mai zuwa, zuwa shekara mai zuwa, to daga nan har a ce ranar alƙiyama, to wannan lokacin da in aka faɗi wani aiki ya faru, zai faru, amma zai faru ne ba a yanzu ba, sai nan gaba zai faru. To wannan time ɗin shine ake kiransa future tense. To a darasi na gaba za mu kalli persons a cikin Turanci wanda suke da alaƙa direct, kai tsaye, da kuma suke da auren zobe tsakaninsu da tenses a Turanci.